Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yajin aiki a yankin Catalonia ya durƙusar da al'amura a birnin Barcelona yayin da ake ci gaba da tarzoma game da ƙuri'ar raba gardamar da aka gudanar. 'Yan sanda na binciken dalilin da ya sa wani ɗan bindiga ya kashe mutane da dama a Amurka yayin da ake sake tado da maganar dokokin mallakar bindiga a cikin ƙasar. Za ku ga kuma yadda wani kamfanin jiragen ƙasa a Zimbabwe ke taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma dawo da hanyoyin layin dogo. Cincirindan jama'a sun taru a birnin Barcelona domin yin zanga-zanga akan matakin da gwamnati ta ɗauka akan masu zaɓe a ranar Lahadi, a lokacin da 'yan sanda suka hana mutane yin wato zaɓen raba gardama na yankin Catalonia. Wani yajin aikin gama garin da ake a ɗaukacin yankin ya sa an rufe makarantu da shaguna, sannan an kusa durƙusar da harkokin sufuri. Ga rahoton da Yusuf ya kasa yi haɗa mana.
A titunan Barcelona a yau, rayuwar aiki ta tsaya cak. Bakin dubban 'yan Catalonia ya zo ɗaya akan yunkurin samun 'yancin kai da kuma nuna ƙiyayya kan cizgunawar 'yan sandan Sifaniya a ƙuri'ar raba gardamar Lahadin da aka hana. 'Yan mare a rufe, kantuna a rufe, yajin aikin gama gari a yankin ya shafi kofofin sufuri na gwamnati da gidajen nuna kayan al'adu da kuma gine-gine masu tarihi.
Wannan ce zanga-zanga mafi girma a cikin shekaru da yawa a ɗaukacin yankin Catalonia da ma Barcelona. Muna mamayar tituna ne kuma muna kare 'yancinmu ne, 'yancinmu na ƙwadago da kuma 'yancinmu na jama'a akan hare-haren gwamnati.
Zanga-zangar za ta iya kasancewa mafi ƙarfi, to amma abin da ba kasafai kake ji ba a halin yanzu su ne 'yan siyasa. Jami'in aware da kuma gwamnatin Sifaniya na yi wa juna kallon hadarin kaji da kuma neman matakansu na gaba. A wajen ɗaya daga cikin rumfunan zaɓe a Barcelona, a inda aka ɗauki hoton 'yan sanda na shurin masu kada ƙuri'a da kuma jan gashin wasu mata, an ajiye furanni. A daren jiya a Madrid, wannan na ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan Sifaniya, Gerard Piqué, wanda aka haifa a yankin Catalonia, ana yi masa sowa yayin da yake atisaye tare da tawagar Spaniya. Sannan a wani gari mai nisan kilomita 16 daga Barcelona, a yayin da 'yan sanda suka ƙwace akwatunan zaɓe, masu gudanarwa a yankin Catalonia sun kori jami'ai daga otal-otal ɗinsu. A halin yanzu gwamnatin Catalonia na neman duka 'yan sandan Spaniya su bar yankin.
Abu na farko da muka nema shine janye 'yan sanda da kuma kurfan Spain masu nunin ƙiyayya.
Gwamnatin Sifaniya na zargin jami'in aware da yaudarar jama'a zuwa kada guda da bata kan ka'ida da kuma kin sauraron ra'ayoyin miliyoyin yankin Catalonia da ke kin yancin kan. Duka ɓangarorin da na magana kan batun sasantawar siyasa, to amma tun ranar Lahadi alamu kalilan ne ake da su na samun hakan.
To 'yan sanda a Amurka kuwa na ƙoƙarin gane dalilin da ya sa wani ɗan bindiga ya buɗe wa mutane wuta a Las Vegas, inda ya kashe mutane 59 da kuma jikkata wasu mutanen sama da 500. Jami'ai sun ce Stephen Paddock ya tara bindigogi 42 da kuma dubban harsashai. Shugaba Trump dai ya nuna cewa akwai buƙatar a tattauna dokokin mallakar bindiga daga baya. Ga Alhaji Diori Kulbali da ƙarin bayani.
Tsananin tashin hankali, wani ɗauke da bindiga ya sake hallaka mutanen da basu ji basu gani ba. Wajibi ne Amurka ta sake rungumar kaddara a game da abin da ya faru a Las Vegas, kamar yadda ta yi a baya. Har yanzu dai jama'a na tunawa da abin da ya faru a Orlando, inda aka kashe mutane 49 a wani gidan rawa. Haka ma a jami'ar Virginia Tech, inda aka hallaka mutane 32. Sannan babu wanda zai manta da makarantar firamare ta Sandy Hook, inda aka harbe yara 20 da malamansu biyar har lahira. Yanzu jama'a na sake yin tambayoyi kan ko ya kamata a ƙara sa ido akan batun saye da mallakar makamai a Amurka. Yawan mutanen da ke mutuwa a sanadiyar bindiga dai ya ƙaru daga 12,500 a 2014 zuwa fiye da 15,000 a bara. An kiyasta cewar akwai bindigogi kimanin miliyan 300 da jama'a suka mallaka. Kuma da wuya a samu sauyi a ƙarƙashin mulkin shugaba Trump.
As your president, I will never, ever
A matsayina na shugabanku, ba zan taɓa keta hakkin jama'a na mallakar bindigogi ba, ba zan taɓa ba.
Sai dai hakan ba zai hana jama'a ci gaba da yin kiraye-kiraye na samun sauyi ba. Sakataren yaɗa labarai na fadar White House ya ce lokaci bai yi tukuna ba da za a yi maganar ƙara sa ido akan batun mallakar bindigogi. Wani makaɗi da ya yi wasa a ranar Lahadin Ya ce akwai masu ba su kariya a lokacin bikin kaɗe-kaɗen, amma ba su yi wani tasiri ba. Saboda haka ya ce akwai buƙatar a ɗauki mataki yanzu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An rufe jami'ar Nairobi da ta fi kowace fice a ƙasar Kenya har sai abin da hali ya yi bayan zanga-zangar da aka gudanar. Jami'ar ta ce an yanke wannan shawarar ce saboda dalilan tsaro, sannan ta nemi ɗalibai da su koma gidajensu. A makon da ya gabata ne aka yi taho gama tsakanin 'yan sanda da ɗaliban saboda tsare wani ɗan majalisar dokoki ɗan adawa. An janye karramawar lambar zama 'yar birnin Oxford a nan Birtaniya da aka yi wa Aung San Suu Kyi saboda yadda ta tunkari rikicin 'yan Rohingya. An karrama ta ne da wannan lamba a shekarar 1997 saboda fafutukar da ta jima tana yi wa dimokuraɗiyya. Sai dai ƙaramar hukumar ta Oxford ta ce yanzu bata dace da wannan karramawa ba. An jefa abubuwan fashewa a cikin gidajen wasu fitattun 'yan majalisar dokokin ƙasar Uganda su biyu waɗanda suke adawa da shirin gyara kundin tsarin mulki da yadda shugaba Yoweri Museveni zai iya tsayawa takara a zaɓen da ke tafe. Bobi Wine da kuma Alan Sewa Inyana sun ce an jefa gurneti cikin gidajensu a birnin Kampala a cikin dare. To a da hanyar kawai da ake bi idan aka ɗauki kaya masu nauyi daga tashar jiragen ruwan Durban ta Afirka ta Kudu zuwa Zimbabwe ta jirgin ƙasa ita ce ta ƙasar Botswana. Amma a shekaru 19 da suka gabata an ƙirƙiri wani layin dogo na kai tsaye a lokacin da aka gina wani kamfanin jiragen ƙasa na 'yan kasuwa. Ga Ibrahim Isa ɗauke da ƙarin bayani.
Wani abin da aka saba gani a ko'ina cikin Zimbabwe ya zama ba na kasafai ba. Jiragen ƙasa da hukumar kula da sufurinsa ta ƙasar ke tafiyarwa ta taɓa zama wata hanyar sufuri mai inganci da tabbas ga dakon kaya da kuma jama'a. Sai dai yayin da tattalin arzikin ƙasar ya taɓarɓare, haka kuma abubuwan more rayuwa suka taɓarɓare. To amma a sashen kudancin ƙasar, kamfanin sufurin jiragen ƙasa mai zaman kansa na Beitbridge Bulawayo, ko kuma BBR kamar yadda ake kiransa, ya tabbatar da ci gaba da dakon kaya.
Right, what's your position, kilometer peg, please?
Kamfanin na BBR ya soma aiki shekaru 19 da suka wuce a lokacin da ya shimfiɗa layin dogo mai tsawon kilomita 150 da ya haɗa garuruwan Beitbridge da West Nicholson. Hakan na nufin kaya daga birnin Durban mai tashar ruwa a Afirka ta Kudu baya buƙatar bi ta Botswana. Sabon layin ya kuma zama mai muhimmanci ga kamfanin siminti na PPC saboda zai iya ɗaukar muhimman sinadarin yin siminti na kilinka daga wata mahaƙa a Collenbon zuwa wurin da ake sarrafa shi a Bulawayo. Kuma yayin da matsalar tattalin arzikin Zimbabwe ta rage yawan dakon kaya a cikin ƙasar, layin dogon har yanzu ya kasance wata muhimmiyar mahaɗa tsakanin mahaƙun ma'adinai a ƙasashen da ke arewacin Zimbabwe da kuma tasoshin ruwa da ke kudu.
In terms of Zimbabwe,
Dangane da Zimbabwe, za mu ce ba a amfani da mu yadda ya kamata. Ba mu da yawan jigila kamar yadda muke da ita a da. A halin yanzu akwai jigila mai yawa ta fuskar kayan da suke da nasaba da mahaƙun ma'adanai.
Kuma yayin da matsalar tattalin arzikin Zimbabwe ta rage yawan dakon kaya a cikin ƙasar, layin dogon har yanzu ya kasance wata muhimmiyar mahaɗa tsakanin mahaƙun ma'adinai a ƙasashen da ke arewacin Zimbabwe da kuma tashoshin ruwa da ke kudu.
To a fagen wasanni, dan wasan gaban Chelsea Alvaro Morata ka iya shafe fiye da wata guda wato ba tare da ya buga wasa ba saboda raunin da ya samu a bayan cinyarsa a wasan da Man City ta doke su. Morata, wanda ya koma Chelsea bayan an biya dala miliyan 80 daga Real Madrid, shine dan wasan da ya fi kowa cin kwallaye da Chelsea, wato a Chelsea da kwallaye bakwai. An haramtawa dan wasan tennis ɗin Birtaniya Dan Evans daga yin wasa har tsawon shekara guda bayan gwaji ya nuna cewa yana ta'ammali da koken. Dan Birtaniyan dai bai haye gwajin da aka yi masa tun cikin watan Afrilu a gasar Barcelona Open ba. Evans ya ikirarin cewa bisa kuskure koken ɗin ta cakudu da magungunansa. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.